Salamun alaikum masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Garuwa, wanda Hauwa M. Real Smasher ta rubuta muku shi, wanda tashar Dausayi TV take ɗaukar nauyin kawo muku shi, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A yau za mu tashi ne a inda tun bayan fitarsa da suke ta magana bai saurare su ba, duk ƙoƙarin Ummi bai wuce sanin dalilin canjin da ta gani a tattare da shi ba. Amma ganin yadda yake tafiya da irin yadda ya fisge daga riƙon da Khalil ya yi masa a ƙoƙarinsa na dakatar da shi daga nufinsa, ta tabbatar ba ƙalau ba, amma sai bata kawo komai a ranta ba. Duba da yanayin da yake ciki kenan lokacin da suka shigo. Sai ta yi tunanin ko wani abu ke damunsa daban. Fitowarsa daga falo Khalil ɗin ya biyo shi duk don ya dakatar da shi, amma ina, lokacin har ya manni motarsa. A ƙoƙarinsa na yin reverse har round about ɗin da ke farfajiyar gidan ya daka da bayan motar, amma sam bai kula ba. Sai ma ficewa da ya yi a 360. Da gudu Khalil ɗin shi ma ya hau motarsa ya biyo bayansa, ba shi ya ƙyale shi ba sai bayan da ya ga shigarsa gida. Sannan Khalil ɗin ya juya yana kuma jimamin abin da ke damun aminin nasa da ya zame masa kamar wani mai shafar jinnu. Duniyar ta masa ƙunci, yawu ma da ƙyar yake iya haɗiya, wanda yake jin sa kamar judar ƙasa yake taunawa. Wayoyinsa da ke gefe ne ɗaya daga ciki ta hau kuka kamar ba zai duba ba. Haka ya banzartar da ita. Zuwa wani lokaci da ya ji an ci gaba da kiran ya buɗe idanunsa da suka yi matuƙar firgitar da ni ganin jini kwance cikinsu, kamar dama can idanun nasa babu komai cikinsu sai jini. Ko dubawa bai ba ya danna button ɗin da bai ma san me ya danna ba, gefen kunnensa ya ajiye ta sannan ya sake maida idonsa ya ƙulle. Maganar da ya jiyo ne ta cikin wayan ya sa shi saurin laluben wayan ba tare da ya kuma buɗe idanun ba ya kara ta a kunnensa. "Hello son, kuna lafiya dai ko?" Sai da ya yi ƙoƙari ya saita natsuwarsa sannan ya iya amsawa. "Eh uncle, muna lafiya, ya ƙasar Singapore da aiki?" "Alhamdulillah kam za mu ce." Shiru suka yi na ɗan lokaci kafin uncle ya ce, "Son, are you there?" "Eh uncle." "Ok, akwai wani abu ne na ji ka kamar kana cikin damuwa. Hope dai komai lafiya?" Shiru Bibi ya yi yana daɗa hasaso abin da ya faru ɗazun ba da jimawa ba sannan ya dake. "Eh to lafiya dai ba lafiya ba uncle." Da sauri uncle ɗin yake faɗin, "Maza sanar da ni abin da yake faruwa son, ka ji ko? Kada ka ɓoye min. Komai kake ciki ka sanar min, ni ma mahaifi ne a gurinka, ka ji ko?" Damuwarsa a lokacin ya daɗa kaiwa maƙura, idanunsa babu abin da suke hasko masa face hotonsu suna riƙe da hannun juna sai dariya suke. Da ƙyar ya iya furta, "Son, me ya faru? Maza sanar da ni, wane Abban kake nufi?" Sai da ya saita kansa zuciyarsa kuma na ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal huzni wal ajzi wal kasali wal bukli wal jubni wa dal'id daini wa galabati rijal. Take ya ɗan fara samun nutsuwa duk da idanunsa na kulle har lokacin. Kamar yadda har lokacin bai daina ajiyar zuciyar da yake yi da sauri da sauri ba. "Uncle, please, don Allah ka taimake mu, idan ka san inda Abba yake ka sanar da mu please." Daga ɓangaren uncle ɗin ya yi shiru yana sauraron Bibi. Yanayin da ya ji shi ya tabbatar da matsala. Amma da yake yana so ne Bibi ɗin ya sanar masa ko akwai wata damuwa da zai iya magance ta, sai ya sauya salon maganar tasa. "Son, na ce ka sanar min da damuwarka idan akwai abin da zan iya to." "No uncle, babu komai. Kawai dai muna da buƙatar sa ne kusa da mu. Behind this ma, babu yadda za a yi mu rayu ba tare da shi ba. Rashinsa a tare da mu zai haifar mana da matsala a rayuwarmu, ko ta ɓangaren neman aure. Sannan mutane da dama a yanzu sun riga da sun san cewa Abba ba wai mutuwa ya yi ba. Uncle, duk duniya a yanzu na tabbata kuma duk inda Abbanmu yake ya sanar maka. Kuma tabbas kai ma uncle ka san inda yake." Yanayin yadda yake magana kaɗai uncle ya karanta, shiru duka suka yi na juna har na tsawon wani lokaci. Jin shirun ya yi yawa ya sa Bibi jiki a sanyaye ya furta, "Shi kenan uncle, za mu haƙura daga nan har zuwa lokacin da Abba zai ji son ya dawo gida gare mu. Za kuma mu ci gaba da addu'a Allah ya jiyo mana da hankalinsa kanmu." Hawaye ne suka ziraro masa ta gefen idanunsa, kasa jurewa ci gaba da magana ya yi saboda yadda zuciyarsa ta daɗa yin rauni. Da sauri ya kashe wayan. Saitin zuciyarsa ya sa hannunsa biyu ya danne bakinsa na ci gaba da motsawa da alama yana addu'a ne a lokacin. Ko da uncle ya ji Bibi ya kashe wayan tsayawa yana kallon screen ɗin. Shi da kansa yana tausayawa yaran nan. Rayuwar da suke yi ba tare da mahaifinsu ba. Alhalin kuma yana raye ba wai mutuwa ya yi ba. Shi kaɗai a cikin ƙayataccen falon daga inda yake zaune yana hango farfajiyar gidan da yadda tsuntsaye ke ta sauka da tashi. Kasancewar glass ne tsakaninsa da wajen.
Tunani ya shiga yi na ya zama dole a wannan lokacin ya nuna wa aminin nasa ɓacin rai, muddin ya ƙi amince masa kan maganar tafiyar tasu tare. Niyyar fita ya yi, amma yanayin da ya shiga a lokacin na tausayin halin da yaran ke ciki tsawon shekaru ya sa shi fasawa tare da faɗin, babu inda za ni, gwara ma na jira dawowar Alhaji Safwan in mu yi duk wacce za mu yi. In ma dai ya amince mu koma tare ko kuma na nuna masa kalar nawa fushin a yanzun. Shi kaɗai idan ya tuna tsayin shekarun da suka yi a ƙasar tare, tun ma lokacin yana zuwa ya koma har aka ba su wannan project ɗin na tsayin shekaru 3, wanda ya riƙe su a ƙasar da ya yi masa shamaki da nasa iyalan, wanda yake fatan komawa nan ba da daɗewa ba. Yana tsaka da tunani aka buɗe ƙofa, sannan aka maida ta aka rufe. Har lokacin bai juya ba bare ya damu da ganin wanda ya shigo, sanin mutum ɗaya ne ke da ikon shigowa haka kai tsaye shine dalilin da ya sa ya ƙi juyawa. Har lokacin bai juya ba bare ya damu da ganin wanda ya shigo. Sanin mutum ɗaya ne ke da ikon shigowa haka kai tsaye shine dalilin da ya sa ya ƙi juyawan. Idan ba don shekaru ba gami da jin daɗi da wannan mutumin yake ciki, to lallai da na ce Bibi ne ya shigo. Saboda tsananin kamanninsa da na hango a fuskar wannan mutumin da ya shigo. Bambanci na biyu kuma da na gano wannan ya fi Bibi jiki. Wannan su ne dalilan da suka sa na ƙi amincewa da wannan mutumin Bibi ne. Hi Mr. Man. A yanda yake ya ba wa ƙofa baya ya ɗaga masa hannu, har lokacin kuma ba shi da niyyar juyawa. Hakan da ya yi ya tabbatar masa da akwai matsala, saboda ba sa haka a tsakaninsu. Duk lokacin da ɗaya ya fita ya dawo, to lallai ne za ka tarar da ɗayan yana marhaban da ɗan uwansa. Briefcase ɗinsa ya ɗaura saman center table, sannan ya zagayo zauna a ɗayan kujerar na kusa da Abban Khalil. Hey Mr. Man, wani abu yana damun ka ne ka zauna nan, ko kana tunanin wani abu ne? Shiru har lokacin bai tanka masa ba. Shi kuma Abba ya ƙi gajiya da tambayarsa abin da ke faruwa. Da ya gaji ne kuma don kansa ya furta, Allah ya kyauta to, tunda yau kam ba ni da darajar da za a kula ni. Miƙewa yake shirin yi, ganin haka ne ya sa Abban Khalil ya buɗe baki da ƙyar kamar kuma wanda baya son yin magana. Safwan, koma ka zauna, ina son mu yi magana da kai ta fahimta. Sai da ya kalle shi tukunna ya tabbatar da abin da ya faɗa hakan yake nufi da shi. Sannan ya koma ya zauna yana jiran jin me zai faɗa masa mai mahimmanci haka da ya jawo tun daga dawowarsa yake magana amma ya ƙi kula shi. Maganar da yake yi ne ya katse masa tunani. Safwan, a yau ma zan sake yi maka tuni kan abin da shaiɗan ya sa kake aikatawa game da iyalinka. Lokaci ya riga da ya wuce da ya kamata a ce ka watsar da duk wani abu da ya faru a baya. Ya kamata ka manta da shi haka. Ita fa rayuwa ita ce da kai, ba wai kai ne da ita ba. Kada ka manta da hakan. Sannan idan kana tunanin kai ka yafe haƙƙinka da ke kansu a matsayinsu na iyalanka, su suna da girman haƙƙi a kanka, wanda ya zama wajibi a kanka ka sauke shi tunda har yanzu kana raye kuma kana cikin ƙoshin lafiya. Ka gode wa Allah da ya barka da rai da lafiyarka, sannan kuma ka yi godiya ga Allah da ya baka iyalin da a kullum suke cikin nema da cigiyar inda za su same ka. Saboda ba su da burin da ya wuce su sake sa ka a idanunsu. Wanda ya yi maka laifi daban, amma kuma wanda kake hukuntawa daban. Matarka ita ta yi maka laifi, kai kuma kana hukunta 'ya'yan da ka haifa. Shin ba ma laifi ne mu? Ko kuwa mu za mu yi laifi Ubangiji ya yafe mana, mu ne ba za mu yafe wanda ya yi mana ba? Idan har maganar da nake maka akan iyalinka a lokuta da yawa ne ba ka so, to tabbas a wannan lokacin a kuma yanzu na yanke hukuncin rabuwa da kai idan har ba za ka koma gare su ba. Kai ba wani aure ba, sannan baka sawwaƙe wa waccan ba, sannan kuma ka fake da sunan kana hukunta ta. Idan har ka san kana son matarka ne, to ya zama wajibi ka koma gare su, sannan ku gyara rayuwar aurenku. Idan ba haka ba kuma wata rana za ka neme ni ka rasa, ba kuma za ka sake ganina ba saboda zan yi nisa da kai. Hukuncin yana hannunka, ka tsaya ka yi tunanin maganata. Idan bai maka ba, kana da damar canzawa, amma kada ka manta. Zaɓar akasin abin da na faɗa, ni ma zan ɗauki nawa matakin. Yana kaiwa nan a maganarsa ya miƙe ya bar gurin ba tare da ya ba shi damar yin magana ba. Hannayensa ya ɗaga tare da sauke su a kan fuskarsa. Danshin da ya ji ya shafo ya sa shi kasa gaskatawa, da sauri ya daɗa gogawa don ya tabbatar da abin da yake zargi. Shi da kansa a lokacin ya tabbatar ya yi ba daidai ba, ya kuma tabbatar da tabbas bai zama adali ba idan har wani zai masa laifi ya hukunta wani daban. A yau ya daɗa tabbatar da kuskuren da ya daɗe yana tafkawa. Ya san aminin nasa ya yi gaskiya tunda suke wannan shi ne karo na farko da maganar aminin nasa ta shige shi fiye da kowane lokaci. Fuskarsa ya goge kafin ya miƙe ya shige toilet. Alwala ya ɗauro after kuma ya shiga jero salloli, ya jima yana addu'a.
Bayan ya idar kuma ya ɗauki Alƙur'ani yana karantawa. Saboda yadda zuciyarsa take babu daɗi. Sai da ya ji zuciyarsa ta koma daidai kafin ya ajiye ya nemi guri ya kwanta a kan prayer mat ɗin. Saboda yau kam ji yake ba shi da ƙarfin miƙewa ya kwanta a kan bed. Shi kaɗai ya bar wa zuciyarsa tunanin hukuncin da ya yanke. Ya ƙudirce a zuciyarsa ba zai taɓa sanar da kowa abin da ke shimfiɗe ƙasan zuciyar tasa ba. Kwanaki sun ci gaba da wucewa inda kowane ɓangare babu daɗi, kowa ka gani da abin da yake damunsa a zuciyarsa. Amma a hakan ba kowa ne zai fuskanta ba. Musamman idan aka ce mutum ba mai kula ba ne, to ko babu lallai ya saurin gano haka a tare da su. Zuwa wannan lokaci Mama sun sake ɗinkewa da Ummi kamar babu wani abu da ya raba su. A wannan lokacin duk wanda ya ga yadda mu'amalarsu take zai yi tunanin su ɗin ‘yan uwa ne na jini. Saboda aminci da shaƙuwa ta musamman da ta sake ƙulluwa a tsakaninsu. Ɓangaren zaman su Kubra ko a gidan Ummi ba sa fuskantar wata matsala saboda yadda Ummi ta maida su. Shi ya sa suke rayuwarsu a sake. Duk ko ranar da aka ce yau sun zo gidan Mama, wuni suke fira da tsokanar juna ta yadda idan suka tashi komawa sauran mutanen gidan har ba sa son su tafi su bar su. Duk da har wannan lokacin Kubra ta ƙi sakin jikinta da su sosai. Idan ko ka ganta tana fira tana dariya game da tsokana, to tabbata da Zuhura ne. Su kansu mutanen gidan har mamakin shaƙuwarsu suke. Kamar kowane lokaci yau ma cikin shirin suka fito sai sauri suke. Sakowansu daga saman kenan suka sake jiyo hon da ake ta faman zuba musu. Da gudu-gudu suka nufi ƙofar fita a falon, da ɗan ƙarfi Kubra ta furta, "Ummi, mun tafi, sai mun dawo." Tana daga saman stairs ɗin lokacin ta fito daga ɗaki kenan tana murmushi ta ce, "To Allah ya dawo min da ku lafiya. Ku gaishe su kun ji? Maza ku yi sauri kada yayan naku ya yi tafiyarsa." Ai ko ƙarshen maganar bata kai ba sun riga da sun fice. Kai ta girgiza sannan ta juya ta koma bedroom. Dan yanzu kam babu wani abu da za ta yi, duk sun riga da sun kammala duk wani aiki da ya kamata a ce an yi a lokacin. Yana ganin fitowarsu ya ci gaba da danna horn. Kallon juna suka yi a hankali cikin raɗa Zuhura ta ce, "Shi fa ya Khalil yana da wani abu. Ko mene na yin horn ɗin bayan ga mu nan mun fito kuma?" "Bar shi mana, yana sane wallahi. Idan ba so yake mu tashi saman ba kam ai saurin da muke ma ya isa haka." Kubra ta yi maganar tana taɓa baki. Duk abin da suke yana kallon su har suka ƙaraso. A hankali suka shige inda Zuhura ke back seat, ita kuma Kubra ta shiga gaba. A hankali ya kalle su sannan ya ɗauke kansa tare da yi wa motar key suka fice a gidan. Tafiyan kurame suka yi har suka iso cikin gidan. Zuhura ta fara ficewa ta nufi cikin gida da sauri. Kubra da ke shirin fita da har ta buɗe ƙofar Khalil ya riƙo hannunta sosai ya riƙe yana murzawa har sai da ta yi ‘yar ƙara. "Dan Allah ya Khalil ka yi haƙuri, wallahi da zafi." "Ai dama so nake ki ji zafin. Ɗazun gulman me kuke da kuka fito?" Shiru ta yi ta ƙi yin magana sai ƙifta idanu take. A hankali ya matso daidai kunnenta cikin raɗa ya furta, "Maza ki ci gaba kin ji da biye wa mutane ana yin gulma na da ke. Kin san idan na kama ki ba da wasa zan miki ba ai." Ba ta yi magana ba har ta samu ya sassauta riƙon da ya yi mata. Kusan mintuna 5 suna zaune cikin motar, shi bai ƙyale ta ta fice ba, shi ma kuma bai fice ba. Har lokacin kuma hannunsa na riƙe da nata ya ci gaba da murzawa. Ko me ya tuna kuma da sauri ya sake ta jiki a sanyaye ita ma ta fita. Ko sallama ba ta iya yi masa ba. Sauri take ta zubawa, ƙafafunta har harɗewa suke kan tsaban saurin da take kamar wata mara gaskiya. Zaune a gadin hannunsa riƙe da magazine. Sanye da fara ƙar ɗin singlet mai hannu sai farin tirikwata kamar wanda aka ce ya ɗago jin shigowar mota. Bin motar ya yi da ido daga inda yake zaune yana hango duk wani abu da yake faruwa tsakaninsu. Kallon su yake zuciyarsa kamar za ta faɗo don tsabar tashin hankalin da yake ciki. Idanunsa har sun soma canza colour baya ga jinsu da yake suna masa zafi kamar an zuba masa chili a ciki. Kansa ya kwantar a baya ganin hakan bai masa ba ya fice daga lambun yana nufar hanyar ɗakin da Kubra ta zauna kafin ɓacewanta. A hankali ya sa hannu cikin aljihunsa ya fito da key ɗin sannan ya buɗe ƙofar. Kamar wanda ba shi da kuzari haka ya shiga haɗe da rufe ƙofar. Ɗakin yake bi da kallo, duk tsayin lokacin nan ɗakin bai yi ƙura ba kamar dama can da mutum a ciki. Komai tsaf a ɗakin, da alama dai Bibi na kula da ɗakin. Kwanciya ya yi ƙasan kan kafet, kansa kuma ya ɗora shi saman katifa. Idanunsa da suka canza launi ya ƙulle, har lokacin jinsa yake kamar ba shi ba a fili ya furta, "Ya zama dole na ɗauki mataki, idan ba haka ba komai zai iya faruwa." Kamar wacce aka cillo haka ta faɗo cikin falon, ko sallama ba ta iya yi ba. Akan Baba Zuwaira idanunta suka fara sauka, da gudu ko ta faɗa jikinta, gaba ɗaya kallon mamaki suka bi ta da shi. Ita ko kulawa da hakan ba ta yi ba saboda yadda take a firgice, sannan ga ɗokin ganin Baba Zuwaira da suka haɗe mata.
Dariya suka sa mata wanda ya jawo hankalinta gare su. Kallon su ta yi tana tsuke fuska kamar mai shirin yin kuka. Mama da ke zaune tana murmushi ta furta, "Ya isa haka nan, kun ga kada ku sa min ita kuka, kun san dai hali ko?" Like serious ta yi magana, dalilin kenan da ya sa duka suka ƙunshe baki, amma duk da haka ba wai dainawa suka yi ba. Ɗan sakin fuska ta yi sannan ta gaida Mama da Baba Zuwaira da ke ta faman shafa kanta tana murmushi. Wuni guda cikin gidan amma sam ba su ga Bibi ba. Har suka tashi tafiya, don Khalil ma da ya kawo su bai wani jima ba ya tafi, sai yanzun da ya dawo ɗaukan su. Haka suka tafi ba su sa shi a idanunsu ba, kuma cikinsu babu wanda ya tambaya yana ina. Shiri sosai Bibi ya shiga yi cikin kwanakin ba tare da sanin kowa ba, don ganin ya nema wa kansa mafita kan abin da ke shirin faruwa da shi. A ganinsa hanya ɗaya ce maganin wannan damuwar nasa. Shigowarsa gidan kenan ya zube keys ɗin a saman side drawer haɗe da wasu takardu, gefe kuma envelope ne, sannan luggage da ya gama zuba kaya cikinsu. Tsayawa yana kallon room ɗin, a hankali ya furta, "3 days to go." Damuwa kam Khalil ya shige ta saboda rashin ganin aminin nasa, duk kuma lokacin da zai je gidan sam baya ganin sa. Ko da ko zai wuni a gidan ba zai taɓa ganin sa ba. Tun abin bai wani damunsa sosai har ya zo abin na matuƙar damunsa. Waya kuwa ko da zai kwana yana kiransa ba zai ɗauka ba, tun yana tura masa text har ya daina. Yanzun ma da yake zaune cikin falo kiransa ya gama, amma har ta ƙaraci kukanta ba a ɗauka ba. Haƙuri ya ba ma kansa don ya san ba ɗauka zai yi ba. Ya yi nisa cikin tunani, Ummi da fitowarta kenan za ta ɗauka ruwa a fridge ɗin ƙasa ta gan shi zaune. Kusa da shi ta isa sannan ta dafa shoulder ɗinsa da ya sa ya ɗago. A hankali ya kalle ta sannan ya ƙirƙiro murmushi da bai kai har zuci ba. "Lafiya kuwa son kake? Kwana biyu ina yawan ganin ka cikin damuwa, kawai dai na ƙyale ka ne ko za ka yi hankalin sanar min. Amma shiru baka ce min komai ba. Na zuba maka ido na ga iya gudun ruwanka ne kawai. Me yasa kake sha'awar sa ma kanka damuwa? Ko kuwa kana sha'awar wani ciwon ya kama ka ne?" Kai ya girgiza mata, ajiyar zuciya ya yi sannan a hankali ya furta, "Wallahi Ummi, ni da Khalid ne. Kwanakin nan sam na kasa gane inda ya dosa. Idan na kira shi baya ɗauka, haka ko text na masa ma babu amsa. Idan kuma na je gida neman sa bana samun sa. Na rasa me yake damunsa da har ya kawo wannan canjin a tsakaninmu cikin waɗannan kwanaki. Na tambaya ko baya nan an ce min babu inda ya je, yana garin nan. Na rasa me yasa, Ummi." Yanayin da yake magana ya nuna tabbas abin sosai yake damunsa. "Tun tsawon wane lokaci hakan yake faruwa tsakaninku?" Ummi ta tambaya idanunta kuma na kansa. Ɗan ɗage kansa ya yi alamar tunani. Ummi, ina ganin kamar tun ranar da na miki tuni kan neman aurena da Kubra ne. Shiru ta yi tana tuna ranar da abin da ya faru, a tsawon watanni 2 kenan da faruwar hakan ai. Yanayin da ya nuna har zuwa ficewarsa daga gidan, ita sai yanzun ma ta sake yin wani hasashe kan hakan. Ɗan murmushi sai sannan ta furta, "To Allah ya kyauta, amma dai son, ka bi komai a hankali, ka ji ko? Sannan ka tsananta addu'a kan abin da kake nema, idan babu alkhairi a tsakaninka da abun, cikin sauƙi Ubangiji zai maka canji mafi alkhairi, ka ji ko?" "To Ummina, na gode sosai, Allah ya bar min ke." Kansa ta shafa tana murmushi. "Maza ka je ka kwanta, ka ji ko? Dare ya yi, sannan ka yi kuma addu'a kafin ka kwanta." "To Ummi, sai da safe." Ya faɗa yana bin hanyar bedroom ɗinsa. Har ya ɓace wa ganinta sannan ta juya tana girgiza kai alamar tausayi, don ta fuskanci abubuwa da dama na shirin faruwa. Lallai ya zama dole na dage da addu'a kan wannan rikitaccen al'amarin. Allah ya zaɓa muku abin da ya fi alkhairi baki ɗayanku. 2 days left. Car ɗin ta faka a ƙofar gidan, cikin shiga ta alfarma kamar baturen da ya fito daga ƙasar Amurka. Jikin nan a murje kamar mai rayuwa cikin ƙanƙara. Ƙafarsa ya sako waje, ko kafin ya ƙarasa fitowa har car direban ya gama fito masa da luggage ɗinsa da ke bayan boot. Sallamarsa ya yi sannan ya ja luggage ɗin yana nufar gate ɗin gidan. Kasancewar safiya ce sosai ya sa ya tsaya a daidai ƙaramar ƙofar. Knocking ya shiga yi saboda babu lallai a ce mutanen gidan sun tashi a wannan lokacin. Ya ɗan jima tsaye kafin aka buɗe ƙofar. Kallon tsoro gami da mamaki Baba mai gadi yake bin sa da shi, wanda ya sa shi ja da baya. Murmushi mutumin ya yi sannan ya shiga yana jaye da luggage ɗin shi. Shi dai Baba gani yake kamar gamo ya yi da wannan sanyin safiyar, shi ya sa ya kasa motsawa daga inda yake. Wucewar mutumin kawai ya gani. Faruwar hakan ke da wuya Baba ya shige ɗakinsa, cikin saƙon da ba su fi 3 to 5 ya fito hannunsa ɗauke da buta, ai ko da sauri ya faɗa toilet da ke jikin ɗakin nasa ta baya.
Kallon cikin gidan yake, komai yana nan kamar yadda ya bar shi, sai dai gyara da gidan yake samu wanda ya hana shi tsufa. Amma kam kamar yadda yake a wancan lokacin haka ya tarar da komai a mazauninsa. Fitowarsa kenan sanye da train suit, da alama zai fita motsa jiki ne. Shigowar mutumin ya sa shi bin sa da kallo tun daga nesa har ya daɗa matsowa kusa da shi. Kallonsa Bibi yake, jikinsa duk ya saki saboda mutumin da yake gani gaba gare shi, gani yake kamar mafarkin da ya saba ne yau ma. Murmushin da ya yi masa ne ya sa a hankali ya buɗe baki ya furta, "Abba." Murmushi ya sake yi masa da sauri kuma Bibi ya isa inda yake tsaye. Hannun Abba ya sa ya jawo Bibi jikinsa, wani feeling ne suka dinga sauka a cikin jikinsa wanda ya kasa bambance na mene ne a wannan lokacin. Da ƙyar Bibi ya iya komawa gefe sannan ya amshi luggage ɗin da ke hannun Abba ya nufi hanyar komawa cikin gida. A daidai lokacin Mama, Baba Zuwaira, Ashna da Fatahiyya na kicin kamar koyaushe suna haɗa breakfast da ya zama al'ada tun bayan barin su Zuhura a gidan. Duk safiya, musamman idan aka ce weekend, to tare suke shiga kicin. Karafniyarsu a kicin ɗin ne ya sa Bibi ya yi hanya da sauri bayan ya ajiye luggage ɗin Abba a gefe cikin falo. "Mama, zo ki ga wani abin al'ajabi." Abin da ya faɗa kenan fuskarsa da matsanancin farin ciki. Kamar za ta tambaye shi kuma ta fasa. Hannunta ta wanke sannan ta goge da duster da ke saman ƙofa. Hannunta ta wanke sannan ta goge da duster da ke saman ƙofa. Fitowa ta yi ba ta yi magana ba, ba don komai ba sai don yadda ta ga fuskarsa a sake ba kamar sauran lokaci ba da sam ba sa ganin sakin fuska daga gare shi. Baya ga haka kuma ta san abin da yake son nuna mata mai girma ne, shi ya sa ta ƙi yin maganar. Tsaye yake ya juya baya, hankalinsa na kan wani frame da ke ɗauke da hotonsu. Dukkaninsu, sai dai babu Hanif a ciki. A lokacin Khalifa ne ƙarami. Yanayin yadda yake tsaye ya juya baya ta kalla, ita kam ta san ko daga mafarki ta tashi ba za ta kasa gane shi ba. Jikinta a matuƙar sanyaye ta ci gaba da matsowa. Kaf jikinta rawa yake saboda bata gama gaskata zatonta ba, ita kaɗai take faɗin, "Anya kuwa shi ne da gaske? Ko kuwa gizon da ya saba min ne yau ma? To amma ta yaya haka zai faru? Idan har da gizo ne, me yasa Khalid zai kira ni?" Cikin wani salo ya juyo fuskarsa har lokacin cike da annuri da ya gagara ɓacewa daga samansa. Tsaye ta yi a gurin bakinta buɗe saboda ganin mutumin da bata yi tsammani ba a daidai lokacin da kuma bata taɓa tunanin faruwar hakan ba. Hawaye ne suka shiga tsere a kan fuskarta babu ƙaƙƙautawa. Murya na rawa ta buɗe baki za ta yi magana. Da sauri ya ɗaga mata hannu alamar bai son ta ce komai. Daga haka ya juya tare da bin corridor. Jikinta a sanyaye ta goge fuskarta sannan ta kalli Bibi da ke tsaye yana murmushi. Ta cikin idanunsa kana iya hango ƙyallin hawayen da yake ta ƙoƙarin dannewa don ganin bai yi kukan ba. Murmushi ta yi masa ita ma lokacin da wasu hawayen suka sake biyo baya. Da sauri ta bi bayan Abba da ya riga ya shige. A bedroom ɗinta ta tarar da shi har lokacin yana tsaye bai zauna ba. Ƙarasowa ta yi kanta a ƙasa ta sarƙe hannayenta cikin wani irin murya mai cike da nadama da dana sanin abin da ta aikata a baya ta nufi inda yake. Kan gwiwoyinta ta zube, hannunta riƙe da ƙafarsa, hawaye sai ambaliya suke a fuskar Mama, cikin kuka take faɗin, "Ka gafarta min abin da na yi maka tsayin waɗannan shekaru. Duk da na san ni mai laifi ce wanda ba ta cancanci hakan daga gare ka ba. Amma ba zan gushe ba ina neman yafiyarka saboda abin da na aikata maka. Na yarda wallahi ko da mata uku za ka kawo bayana ba zan ce maka a'a ba. Na amince duk duniya ba ni da burin da ya wuce ka ce ka yafe min." Kuka ne ya ci ƙarfinta da ya sa ta dole ta yi shiru tana shashsheƙar kuka. Hannu ya miƙa ya ɗago ta sai da ya goge mata fuskarta tukun ya yi murmushi. "In dai har don wannan ne to ki sa a ranki na riga da na jima da yafe miki. Fatan Ubangiji ya yafe mana baki ɗaya. Ni ma kuma ina neman afuwarku na tafiya da na yi na bar ku tsayin waɗannan shekaru. Na yanke hukunci cikin fushi." Murmushi ta yi tana kallon sa sannan a hankali ta furta, "Duk laifina ne da na biye wa zuga da ruɗin zamani. Ba don na biye wa son zuciya ba da duk hakan bai faru ba." "Ƙwarai kuwa, amma tun da yanzu kin gane laifinki komai ai ya wuce. Ba kuma na so ki sake taso da waɗannan maganganun, kin ji ko?" Ɗan murmushi ta yi hannunta a kan fuskarsa take faɗin, "Har yanzu kana nan kamar yadda kake, zuciyarka mai kyau ce da ba kowanne ke da irinta ba. Na gode wa Allah da ya bani miji irinka mai saurin yafiya da kuma tausayi. Sannan kuma na gode ma mijina da ya yafe min laifin da na aikata masa. Ba ka riƙe ni ba." Wasu hawaye ne suka kuma gangarowa, da sauri ya girgiza mata kai fuskarsa kuma ya ɗan haɗe. Da sauri ya girgiza mata kai fuskarsa kuma ya ɗan haɗe ta alamar na baya so.
Hannu ta sa ta yi saurin gogewa tana ƙirƙirar murmushi. Ina yarana suke? Sam ban ji alamunsu ba. Ka huta tukun, kafin nan sai na kirawo maka su. A'a, ba na son jin wannan magana sam. Yanzun nake son ganin sanyin idaniyata, maza a kira min su. Yanzun zan fito mu gana da su. Murmushi ta yi, an gama ranka shi daɗe. Tana faɗin haka ta yi hanyar fita daga ɗakin kuma tana waiwayensa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.